Kamar yadda aran mai tsokaci wancan satin cewa ai haƙuri, maganan in ana karatu mu rage magana, kusan girmama manzon Allah ne, tunda maganganu suke karantawa, sannan kuma zai ba mu wato nitsuwa yadda za mu fahimci abin da muka sa a gaba. To wannan muna roƙon yan uwa da Allah, in an fara karatu a haƙura da dukkan wani magana ko waya, in kuma na buƙata ka za a iya zuwa waje. Tsira da muke tabbata kan manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda zantukansa ne da aikace aikacensa muke karanta wannan littafin albarka, inda za mu na dai cikin kitabu salat har yanzu. Muna hadisi na 264 a yadda yake a guri na anan, babi na 195, babun ma ja fi nahi anil qira'ati fi ruku'i was sujud. Babin da yake magana akan hadisan da aka kawo wanda suke yin hani anil qira'ati, ga barin karatu, fi ruku'i, a lokacin ruku'i, was sujudi, da kuma lokacin sujada. A karanta wani abu na alqur'ani, akwai hani akan haka ne. Wato lokacin sujada, lokacin da bawa ya fi kusantan Allah, to lokacin ya tsarkaki Allah, ya ambaci Allah, ya fi ya karanta wani abu na alqur'ani. Haka ba lokacin ruku'i. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري وبسند قال حدثنا معن قال حدثنا مالك تابل سندي وحدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن نافع عن إبراهيم بن عبد الله بن غلي عن أبيه عن علي بن أبي طالب، an karɓa daga Sayyidina Ali dan Abu Talib, dan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Talib shi annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama, naha, ya hana, an lubsil qasiyyi wal mu'asfari. Qasiyyi, abin da ake nufi da shi wato wani tufafi ne wanda ake yin sa da lilo ko kirtani, kuma ake garwaya shi da wani abu na alharir. Amma asalin kasi kan sunan guri ne. Kasi ka wani guri ne a Misira, yana kusa da wani ƙauye ana cewa ƙauye ne Farma. To a wannan guri ake yin tufafi. Da muna da wani yadin da ke cewa sa ɗan Shaina. To ɗan Shaina ma'ana kayan fari ne kamar alawayya haka, amma a Shaina ake yin sa. To sai ake ce masa ɗan Shaina. To shi wannan kasi ba ainihin kayan ne kasi ba, a'a, kayan ne, yadin ne ake yin sa da lilo ko da auduga, amma na garwaya masa wani abu na alharir. To tun da ya samu garwayin harir, to an hana a saka shi. Amma na ba shi da muɗabaqatu bayna turjumati wal hadisi ba. Wal mu'asfari, asfari shi kuma wato ana rina kayan ne da wani abun da shari'a ta hana. Kayan da aka rina ne da wani abu na fatsi-fatsi, amma kamar na zinari, to sai manzala shi ma an hana saka shi. Wa an takattumi zahabi, haka kuma manzala ya hana ta yi zobe, a sanya zobe na zinari, musamman ma ga maza, shi ma an hana. To ga mudabaqatu wa an qira'atil qur'ani fi ruku'i, wannan shi muke buƙata. Ya hana karatun wani abu na alqur'ani fi ruku'i, a yayin da ake ruku'i. Yayin da ake karatun qur'ani, lokacin da aka tsaya ne a karanta Fatiha da abun da ya sawwaga. Amma aka kama ruku'i, a bayan mun akwai subhana rabbiyal azim, ko so uku, ko so biyar, ko so 10. Muka ce kai kaɗai ne za ka iya sau 10, idan kana neman shi ka sawaƙewa mamunka. To haka aka sujada mu. Qala wa fil babi an Ibn Abbas. A wannan babin da yake hani akan karatu a cikin ruku'i ko sujada, akwai wanda aka rubuta daga Abdullahi ibn Abbas. Qala Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisu Aliyin, hadisi na Ali ibn Abu Talib wanda ya ce ya ji manzo Allah ya hana wannan abubuwa. Me matsayin hadisin din? Hadisun hasanun sahihun. Ka'idan Tirmidhi muka ce ko hadisi ne mai kyau kuma ingantacce ne, a za a yi aiki da shi. Wa huwa qawlu ahli ilmi ashabin nabi. Kuma ba wai sai na Ali ne kawai ya tafi akan wannan fatawan ba, a'a, ma abotan ilimi daga cikin sabon manzon Allah ma haka suka tafi. Wattabi'ina, ba ma sahabbai kawai ba, har waɗanda suke bin sahabbai masu sunan tabi'ina, su ma sun yi aiki da wannan fatawan. Wa man ba'dahum, da waɗanda suka zo bayan tabi'ai, tabi'u tabi'una. To har da mu kenan, mu ma ba'dahum din, to mu za mu aiki da wannan.
Dukansu menene suka ce? Karihu alqira'ata, su ma sun ki, ma'ana ba sa son yin karatu fin ruku'i wa sujudi, a lokacin da ake cikin ruku'i ko lokacin sujada, su ma ittifaƙan ba sa son yin karatu, wato karanta wani abu na Alƙur'ani. A taƙaice kenan, hadisi bai da wani yawan bayani, iyakacin abun da muka fahimta shine an hana yin karatu a lokacin ruku'i da kuma lokacin sujada. Babun ma ja fi man la yuqimu sulbahu fi ruku'i wa sujud. Wannan babi ya kawo bayani ma ja'a, cikin abun da ya zo, ba duka ba ne. In aka ce kama ja'a, kamar min ma ja'a ne, ba duk abun da ya zo ne aka kawo nan ba, a'a, takaitawa aka yi, sai dai ya zamo maka kamar foundation na cewa hukuncin ga yadda yake. Abun da ya zo fi man la yuqimu sulbahu, ga wanda baya miƙar da gadon bayansa, fi ruku'i, a ruku'i, to wasu judi ma, to ya za a miƙar da baya a sujada? Maganan tafi ba da ƙarfi a ruku'i, maganan tafi ba da ƙarfi a ruku'i. A sujada shi ma dai yana da wani tsarin samu, ba irin tsarin ruku'i ba, amma miƙar da gadon baya ana magana ruku'i. Malamai fikihu sun ce su suna ganin idan mutum ya ruku'i, da za a zuba ruwa a gadon bayansa, ruwan ya kasu kashi biyu, wannan kashi ya yi gaba, wannan kashi ya yi baya, to wannan shine ruku'i ya daidaita. Amma idan aka zuba ruwan ya yi gaba gaba ɗaya, an samu matsala. Idan aka zuba ruwan ya yi baya gaba ɗaya, an samu matsala. Amma wannan faɗin malaman fiqh ne, ba wai hadisi ba ne. To amma ganin abun da hadisi yake nufi, zaka fahimci haka ne. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمشي. Karka ce Abu Mu'awiyati, ka ce Abu Mu'awiyata, saboda kar ka masa idafa ka canja masa wasali, baya canjuwa ne. An Umarata, shi ma baya canjawa, Umara tamni Umairin, kar ka sa masa aliful wasli, ka bar shi haka, kar ka ce Umarata ibni, a'a, wannan wasli ne ba katsi ba ne. An Abi Ma'marin an Abi Mas'ud al-Ansari al-Badri, an karɓa daga Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri. An ce Badari, ko a Badar yake ko ya halarci yaƙin Badar. Kala ya ce, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo sallallahu alaihi ya ce, la tujzi'u salatun, salatun kowace irin sallah kenan, ko ta nafila ko ta farci, yasa bai kawo ta da suna da marifa ba, sai shi masa bai ce la tujzi'u salatu ba, la tujzi'u salatun, kowace irin sallah kenan. In dai sunanta sallah ta da ruku da sujada, to ba ta isarwa idan aka yi ta la yuqimu fiha ar-rajulu, wanda ar-rajulu a nan kashe mutum, kar kashe namiji, saboda zai ɗauka da mata da maza duka, ba a sauwaƙe wa mace ba. Yawwa, sallan da la yuqimu fiha ar-rajulu, wanda mutum bai miƙar da, sai ce yani sulbahu, wanda mutum bai miƙar da gadon bayansa ba, fin ruku'i wa sujudi, a lokacin ruku'i da lokacin sujada, idan bai miƙar da bayansa, to sallansa ba ta wadatar ba. Yanzu hukunci biyu ne a nan: sallan ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, amma ba ta isar ba. Sallan ta yi, amma ba za ta kai labari ba. Abin da ake nufi, ba wai ba karɓa ba, amma idan aka kwatanta ka da wanda ya miƙar da bayansa, akwai bambanci. Mun fahimta? To wannan. Wa fil babi an Ali ibn Shayban wa Anas wa Abi Huraira wa Rifata Zuraqi, duka sun kawo riwayoyinsu a wannan babin, ko da ba a kawo shi a nan ba, akwai inda suka yi magana cewa idan sallah ba miƙar da gadon baya a cikinta ba, ba ta kammala ba. Kamar irin a za a ce maka la yu'minu ahadukum a babin imani, ba wai ba imanin ne gaba ɗaya fa, a'a, imani ya samu naƙasu. Duk da aka ce maka la yu'minu ko la yuzi'u, ba wai aikin bai ba fa, a'a, naƙasu aka samu, an samu illa. Yawwa. Wal amalu ala hadha inda ahli ilm. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, duk da kaji Abu Isa shine Tirmidhi din mai littafin, ya ce hadisu Abi Mas'udin, hadisin da muka karanta na Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, wanda ke cewa manzo Allah ya ce idan sallah bata samu aka miƙar da baya a cikin ta ba, bata wadatar ba. Yace wannan hadisi mai matsayinsa Hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce ne. Wal amalu, aiki, ala haza, akan wannan, ya tabbata inda alil ilmi, a gurin ma'abotan ilimi, min ashabin nabi, daga cikin sabon annabi sallama, su ma sun yi aiki da wannan hadisi. Wa man ba'dahum, da wanda suka zo bayan su, tabi'ai, duka me suke cewa? Yarawna, suna gani, an yuqima ar-rajulu sulbahu fi ruku'i wa sujud. Abinda suke gani, abinda ya tabbata sunna shine duk mai sallah, ko namiji ko na mace, ya miƙar da bayansa a lokacin da ke ruku'i da kuma lokacin da ke sujada. Don karka ce komai sai an kawo lamirin mace da namiji ba, ijazi kamar na Qur'ani ai. Idan Qur'ani ya ce ka allazina amanu, ai hadda mata, amma ai siganta maza ce. To wannan siga ce ta ijazi, ba a son idnabi, ba za ce ya allazina amanu, ya ayyuhal lati amanna ba. A wannan Qur'ani zai yawa gagar mutane karanta. To irin wannan din aka ce ka rajulu, to ka sa matan ma a ciki. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce, wa Ahmad da Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaqa da Ishaqa, me suka ce? Suka ce man la yuqimu sulbahu, sulbana shi da maf'uli. Man la yuqimu sulbahu, karka ce sulbuhu. Man la yuqimu sulbahu, wanda bai miƙar da gadon bayansa ba, fi ruku'i, a ruku'i, wasu sujud, da kuma sujada, fa salatuhu fasidatun, sallansa ɓatacciya ce. Mun fahimta? Amma fa shara kashi an karɓi sallan fa, an karɓi sallah, amma ladanta kaɗan ne, saboda shi Allah baya son ka yi aikin banza. Zai karɓe ka, amma karɓan ne da yadda zai kasance akwai bambanci da wanda ya kyautata da wanda bai kyautata ba. Yawwa, li hadisin nabi sallama, su sun dogara da hadisin annabi sallama, ya ce la tujzi'u salatu. Salatu na kira ce, muka ce ko ta nafila ko ta farilla. Akwai wata sallan da kuma babu ruku'i, to ba yin ta ake magana, kamar sallan jana'iza, ita ana kiranta salatu. Asalin salatu addu'a ce, don da masu larabci asalinsa yana nan tun kafin zuwa musulunci. Akwai kalmomin nan suna nan, amma ba addini a lokacin. Akwai salatu, akwai zakatu, akwai hajju, akwai saumu, duka akwai su, akwai wudu, duka akwai, amma lokacin babu aiki. To lokacin da babu musulunci, me ake nufi da salatu? Roƙo, roƙo ko addu'a shi ne ake nufi da salatu. To idan sallah ba ta da ruku'i, to tana shiga ko babu ruku'i, kara sa ta cikin sauran salloli. Amma sallan da take da ruku'i da sujada, idan ba miƙar da gadon baya ba, sallan ba ta wadatar ba. Shi ne ke ce la tuyi salatun, sallah ba ta wadatarwa, la yuqimu rajulu fiha sulbahu, wanda mutum bai miƙar da gadon bayansa a cikinta ba, fi ruku'i was sujudi, a sujada ko a ruku'i. Don akwai hadisi na manzo ke cewa aqimu ruku'a was sujuda fa wallahi inni la arakum min ba'di. Aqimu ruku'a was sujuda wallahi inni la arakum min ba'di. Sai manzo sallama matsayinsa ya kai idan yana sallah kamar kyamara ake sa masa, yana ganin waɗanda suke bayansa. Sai kai shi aqimu ruku'a was sujuda, ku miƙar da ruku'i da sujada, ma'ana ku yi ruku'i daidai, ku yi sujada daidai. Sai ce wallahi inni la'arakum, ina ganin ku, min badi, a bayana. To sai malaman hai'a suka ce to idan haka ne, idan baka yi daidai din ba, to baka da sallah. Wannan shine hujjarsu. Amma aka je aka yi ta maganganu dai masu yan sassauci, kasan duk ko ina ana sa masu ɗan sassauci ra'ayi. Suka ce a'a, sallah dai ta yi, amma ladanta ne kaɗan, ba wai zai rama ta ba, a'a, in zai sake kyautata wata sallar. Wa Abu Mamarin, Abu Mamar da muka kawo shi a cikin nasi, ismu Abdullahi bin Sakbara, sunansa Abdullahi bin Sakbar. Wa Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri kuma sunansa menene? Uqbatu ibn Amr. Muka ce Amru, wancan satin mun yi magana, Alhaji baka nan. Amru da Umaru suna kamanni da juna. Idan sunan mutum Umaru, wannan sunansa Amru, ba da za ka yi ka bambanta shi a rubutu sai da wannan wau ɗin. Mun fahimta? Wannan wani zai nuna ka Amru ne, in ba wa kuma Umar ne. Amma in ba ka aka ce ka rubuta Umaru da Amru ɗaya, za ka rubuta su, sai a zo a kasa bambanta. Amma idan kana so ka bambanta, ka sa wau, shine zai ce maka wannan Amru, in ba wa kuma Umaru.
Kamar yadda muka ce allamatu da allamu. Yau allamatu shi zai nuna ka mutum ne, allamu kuma sai Allah. A taƙaice kenan. To yanzu sujada, muka ce wancan sati da aka yi sujada a yi tasbihi aƙalla guda uku. To wannan shine sujudu shar'i. Sujudu shar'i shine, amma sujudu lugawi idan goshinka ya taba ƙasa ya ƙare. Kamar yadda mala'iku suka yi wa Annabi Adamu sujudul inhina'i, an kafa goshi ne a ƙasa ko kuma an goshi ya kusa ya taba ƙasa, to shine sujudul lugawi, shi ba buƙatan dadewa. Amma sujudu shar'i shi idan kai shi dole ka ne ka ɗan nutsu, aƙalla ka karanta subhana rabbiyal ala aƙalla guda uku, to shi zai baka ma'anan sujada na sallah. Amma idan za a tsoma goshin a shire, to ba sujudu shar'i kake ba, kana sujudu lugawi ne. To wannan ba zai wadatar maka sallah ba. Muna fahimta wannan? Babun ma yaqulu rajulu idza rafa ra'sahu min ar-ruku. Wannan babin yana magana abun da mutum zai fa nan kan ma yaqulu rajulu wal mar'atu, za mu ce muqaddara al mar'atu. Yau abin da namiji da mace duka za su faɗa idza rafa ra'sahu, a kowanne su idan ya daga kansa min ar-ruku, daga ruku'i. Yayin da mutum ya ruku yake dagowa, me yake faɗa? To shine babin zai karantar da mu. حدثنا محمود بن غيلان وبسند قال حدثنا أبو داود الطيالسي وبسند قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله بن أبي سلمة الماجشون. Wannan laƙabi ne. Shi wannan Abdul Aziz ibn Abdullahi nan sunansa ana kiransa da Majishuna, shine mai wannan laƙabi. Kala shi haddasani ammi, baffana ya gaya mini. Waye baffansa? Aka ce Yaqub ibn Abi Salama. Yaqub ibn Abi Salama shine baffan nasa. Ina ga masu mata ne ba za a sa muku ba. Yawwa, amma ka shiga masu shara zaka samu da ka sa suna baffan nasa. Yaqub ibn wane ne? Abi Salama shine baffan shi a Majishun. Yace baffana ya tada mu abun da ya samo daga ina? An Abdurrahman ibn Araji, daga Abdurrahman ibn Araj, Abdurrahman al-Araj irin masu dingishi haka ne. An Ubaidillah, Ubaidillah na tasgiri na Abdullahi ne. Eh, to Ubaidu tasgiri ne. Mun san tasgiri ai, kaman ka ce Abdu ka ce Ubaidu, waladu ka ce Wulaidu, dan ƙarami shine Ubaidullahi a nan, ba Abdullahi ka kaman bawan Allah ma babba ne. In an ce Ubaidu kuma bawan Allah ma ƙarami. Malaman tasrifi ba suna da shi ba. Ana yin tasrifi, ana yin tasgiri da fu'ailu ko da fu'ailu. Idan sulasi ne sai a ce masa fu'ailu, idan ruba to kar mu shiga wani fanni. An Ubaidillahi ibn Abi Rafi, Ubaidillahi dan ƙaramin bawan Allah, Abi Rafi. Wato dukkan fannin nan ana buƙatar su, dukkan fannin ana buƙatar su don za su maka aiki a ko ina ka je. Yanzu ka je ka samu Ubaidu, zaka ce kila wani sabon suna ne. Abdullahi din ne fa aka mai da shi ƙarami, kamar ka ce baba ƙarami. Yawwa. Ana li ibn Abi Talib qala kana Rasulullah, manzo sallama ya kasance idza, to za mu samu tabbacin abin da annabi shine af'alu rasulillah. Manzo ya kasance idza rafa rasahu min ar-ruku'i, idan ya daga kansa daga ruku'i, qala ko ya qulu. In kashe ya qulu ma yayi, in kashe qala ma yayi. To me yake cewa? Sami Allahu liman hamidahu. Yana cewa Allah ya ji wanda ya gode masa, shine ma'anar sami Allahu liman hamidahu. Banda na sai ce rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shita min shay'in ba'd. Abun da yake cewa me ma'anarsa? Sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji wanda ya gode masa. To akwai wata qadiya, amma Allahu alam, ko akwai hadisi tabbatacce ko kuma hikaya ce, cewa cikin manya-manyan sahabbai akwai wanda zai cimma manzon Allah yana sallah a masallacinsa. To ya ɗan yi jinkiri, da ya zai sa manzon Allah ya kama ruku'i, shi ma sai zai kama ruku'i gabanin manzon Allah ya ɗaga ruku'i. Sai ce ya gode wa Allah da ya samu jam'i da manzon Allah. To wannan godiyan da ya sai Allah yake gaya manzon Allah cewa Allah ya ji wanda ya yi wannan godiya. Allahu alam, sai ku je ku bincika, ni dai na taba gani. To To shi ne ke sai da ba a yi, ba a furta kalmar, amma daga baya aka shiga yi. To sai ce sami Allahu hamidahu rabbana, nan ko zaka kaddara rabbana taqabbal minna. Duk da ka samu rabbana, kana ya kaddara cewa taqabbal minna yana ciki. To nan maka kaddara ba laifi ba ne. Rabbana taqabbal minna ba rubuce ba ne. Rabbana taqabbal minna walakal hamdu, ma'ana Allah ka karɓa mana, ko godiya duka ta tabbata zuwa gare ka. Yawan godiyan da za a auna yawan sai kasance mil as-samawati. Mil annan kam hal ne ko masdari ne? To ni na fi so mu bar shi akan hal, mu bar shi akan hal. Mil adin ba zai zo da nasaba ba, sai ko masdari ko ya zama to hal. To mu shi ya zama halin mil as-samawati, alhalin wannan yawan godiyan abun da zai cika sammai, wa mil al-ardi, da abun da zai cika ƙasai. Yanzu ya kawo maka samawati da jam'i, arbu kuma da mufradi, amma duka ka ba su ma'anan jam'i. Wa mil ama bainahuma, da kuma yawan godiyan da za ta cika tsakanin sammai da ƙasai. Wa mil ama shita, kai yawan godiyan ma ya cika abun da kaga dama ya Allah. Min shay'in badu, in an ka badu kuma, to mun ce akwai abun da ka shafe, mana bayan an nemi komai sauran ko an barwa Allah. Bayan abun da zai cika sammai, ba abun da zai cika ƙasai, ba abun da zai cika tsakanin sammai da ƙasai, ba abun da zai cika abun da kaga dama ma. Wa fil babi, a cikin wannan babin ko abun da ke kama da wannan babin, an Ibn Umara, an karɓa daga Abdullahi dan Umar, wa Ibn Abbas, an karɓi makamancin wannan waje Abdullahi dan Abbas, wa Ibn Abi Aufa, wa Abi Juhaifa, wa Abi Sa'idi. Qala Abu Isa Tirmidhi shi hadisu Aliyin, hadisin Sayyidina Ali nan matsayinsa hadisun hasanun sahihu. Kuma mun shi Tirmidhi ne kawai wannan ka'ida. Wal amalu, sannan yin aiki ala haza, a wannan tsari na cewa idan mutum zai ɗaga kansa daga ruku'i ya karanta wannan addu'ar, to an yi aiki da shi a ina? Inda babil alil ilmi. Wato ba dukansu ba kenan, akwai wanda suka yi aiki da shi, akwai wanda suka tsaya kan sami Allahu da kawai. Kamar mu mafi yawan mu ba ma karanta rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wal ardi, muna takaita ne akan sami Allahu da kawai. Wannan kuma magana ne na liman. Yawa wa bi yaqulu Shafi, Shafi ma ka tafiya akan masabansa. Qala, ya ce yaqulu hadha fil maktubati wat tadawwi. Imam Shafi, wato an kawo hadisan sai aka samu dan saɓani. Mutanen Kufa su ne gefen Iraki, Iraki na su ne Kufa da Basra, da kuma ɓangaren masab Abu Hanifa, suka ce wannan su suna ganin tadawwi kawai ake yin sa, ana filfili ne kawai ake sami da hu rabbana walakal hamdu min as-samawati wal ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shita. Wannan sai a nafila ake yin sa, ba farilla ba. Haka mutane Kufa suka tafi, haka su Abu Hanifa suka tafi da sauransu. Hatta ma cikin sahabbai akwai wanda suka tafi akan haka. Amma Imam Shafi'i ya je ɗauko hadisan da suke haɗawa duka. Akwai hadisan da suka ruwaito ce idza tadata salatal maktuba, idan ka fara sallah ta farilla, idan ka kama ruku'u zaka ɗaga ga abun da zaka karanta. To sai suka shi Imam Shafi ya sa cikin masabansa cewa a farilla da nafila duka za a yi. Ya saba da abin da wancan suka faɗa. La'alla a matsayinka ɗalibin ilimi za ka samu kanka cikin waɗanda su ba sa faɗin wannan a farilla, to su ba sa da madogaro. Dama shi ne ake ce kilaful masabi. Musa kilaful masabi ai ba ya haɗa faɗa. Mu ga abun da muke, ku ga abun da kuke, shikenan. Kuma kowanne yana da tushe inda ya ɗauko kayansa. To a nan za ka ji cewa Imam Shafi ya ce haza fil maktubati wat tadawwi. Wannan furta wannan kalman ana yi ne a sallah ta farilla da ta nafila duka. Wa qala babu ahlil Kufa, amma malamai Kufa ba duka ba, waɗansu daga ciki suka ce a su ba haka suka fahimta ba. Yaqulu haza fi sati tadawwi kawai, shi a sallar nafila kawai ake wannan. Wala yaqulu fi sati maktuba, amma ba a furta wannan kalma a sallah ta farilla. To malamai sai suka ce haza laysa bi sahihi. Su hujjan da suka kafa da cewa sai a nafila, magana su bai da ƙarfi, bai da ƙarfi. Wa inna ma yuqalu majishun. Abu Isa ya ce abin da sake masa wannan lakabi da majishun, li'anna min waladil majishun, saboda shi yana daga cikin dangin zuriyar su majishun din. Babun minhu akaru, babin da za a goya shi akan wancan din da ake magana ce idan mutum ya daga ruku me zai faɗa.
Wannan ba mustaqilli ba ne, ba ya tsaya da kansa ba, yana jinginuwa ne a babin da muka wuce. Zai shi maka babun minhu akaru, wani babin da za a ɗora akan wancan. حدثنا الأنصاري قال حدثنا معن وبسند قال حدثنا مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة. An karɓo daga Abu Huraira, sunansa menene? Abdurrahman bin Sakhrin. Amma akwai saɓani akan sunayensa, suna da yawa. Wannan na Abdurrahman bin Sakhrin shine fi tabbata. Anna Rasulullahi, cewa Annabi sallama, qala, ya ce, idza qala al-imamu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, to ku kuma mamu me za ku ce? Faqulu rabbana wa lakal hamdu. Ku kuma ku ce rabbana wa lakal hamdu. Fa innahu, cewa wannan damiru shani ne, ba wai fa innahu shi ba, fa innahu cewa, don zai zo maka fa innahu shi, kuma zai zo maka fa innahu cewa. Idan ka ɗauki wannan kace fa innahu shi, to kana magana wani mutum ne. Amma na fa innahu na damiru shani ake ce masa. Wato idan liman ya ce sami Allahu hamidahu, mamu suka ce rabbana wa lakal hamdu, to fa innahu cewa man wafaqa qawluhu, wanda furucinsa ya katari qaulal mala'ika, da furucin mala'iku, ya nuna cewa lokacin da zaka ce rabbana wa lakal hamdu, akwai abin da mala'iku ma suke cewa, sai aka yi sa'a furucinka ya daidai da na mala'iku, ya zo a zamani ɗaya, ba wai furucinka irin nasu ba. Mu fahimci wannan. Lokacin da kake ce rabbana wa lakal hamdu, a lokaci akwai abun da mala'iku ma suka faɗa, sai tam ɗin ya zo ɗaya. Ba wai abun da ka faɗa ya tafi daidai abun da mala'iku, baka san me mala'iku kan suka faɗa ba. Ka san me suka faɗa ne? Baka sani ba. To a zamani ake magana, ma'ana muwafaqatu zamani ake nufi, ba muwafaqatul qawli ba. Muna fahimta? Yawwa, muwafaqatu zamani ne. Kana faɗa sai ya dace lokacin da su ma suke faɗa. To idan aka samu wannan, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an yafe wa mai wannan sallan duk abun da ya gabata na zunubansa na baya, sai dai kiyaye na gaba. Wani mala'iku ake nufi? Duka mala'ikun lahira da duniya kenan? A'a, ba duka ba. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Aka ce su ne. Wasu ka ce a'a, ba su ba ne, akwai mala'ikun da suke zuwa lokacin da bayin Allah suke ibada. Ba muna da labarin su ba? Akwai masu zuwa sallar asuba, akwai masu zuwa sallar isha'i, akwai, to a sai kowane sallah akwai mala'ikun da suke zuwa. To su din ake nufi, ba duka mala'iku ƙari ba. Muna fahimta? Yawwa. Amma ala khilaf, akwai wanda suka ce duka mala'iku ne. To sai ce man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, duk wanda furucinsa ya dace da furucin mala'iku, gufira lahu, an yafe masa. Yanzu an ɓoye maka wanda ya yafe maka, amma ka san shi. Yawa, ba sai an ce maka gafara Allahu laka zunubaka ba. Ai ka san mai yafe zunubai kam Allah, shi yasa ka ɓoye gufira lahu, an yafe masa. Kar ka ce wa zai yafe mini, ai ka sani. Yawwa. To zunuban wani aka yafe, manya ko ƙanana? Na wanda kai tsakaninka da Allah ko wanda ka cutar da mutane? Aka ce a zunuban ƙanana ake nufi. Manya kan sai kai da gaske, manya sai ka yi niyya, akwai shuruɗu tauba, sai ka yi su. Ba wai daga kace rabbana kal hamdu kace an duk giyan da ka sha an yafe, duk satan da kai an yafe. A'a, ka bi hankali. Yan ƙanana ƙanana da ka aikata an zubar da su, ka kiyaye na gaba. Idan ka san akwai manya, ka tinkari Allah da tuba. In akwai kayan mutane, ka mayar musu. Ba shine gaskiya magana ba? Wal amalu, qala Abu Isa hadha hadithun hasanun. Abu Isa ya ce wannan hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wal amalu alaihi, kuma aiki ya tabbata kan irin wannan, akan wannan fatawan, inda ba'di ahlil ilmi. Duk da kaji aka ce ka inda ba'di, akwai saɓani, ba dukansu ba. Akwai wanda ba su yi aiki da wannan ba. Mai yiwa su sai a sallan farilla ne kawai suke wannan addu'a, amma nafila ba sai, ko kuma nafila suke ba sai a farilla. Amma yin sa a farilla da nafila akwai waɗanda suke yi. Min ashabin nabi, daga cikin sahabban manzon sallama, wa man ba'da, da wanda suka zo bayan su, an yaqula al-imamu, ga abin da suka tafi akai. Liman ya ce me? Sami Allahu liman hamidahu. Wa yaqulu man khalfa al-imami, sannan waɗanda suke bayan liman. Khalfa shi ma zarfu makanin ne, yana yin jarran suna kamar da kasan huruful jarra suke aiki, shi ma khalfa da ba'da da fauka haka suke aiki.
Yawwa, in ka same sai ka sunan da yake zuwa bayansa sai ka bashi wasalin ƙasa. Rabbana wa lakal hamdu, wannan suke bayan liman ne za su ce? Su ce rabbana wa lakal hamdu. Wa bi yaqulu Ahmad, haka Ahmad ibn Hanbal ya faɗa. Wa qala Ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce wa gairu da wani sa, su ma abin da suka ce kenan. Yaqulu man khalfal imami, wanda suke bayan liman, man ne zai ɗauki jam'i, ba mutum ɗaya ba ne. Kace man waɗanda, kar ka ce man wanda. Yawwa, don wani in ɗaya ne ba zai bi bayan liman ba. Yawwa, na a waɗanda, don saboda bayan limani ba mutum ɗaya ba ne. Yawwa, yaqulu man khalfal imami, sai ka ce man khalfal imami shine fa'ili, waɗanda suke bayan liman su ko yaqulu sai su ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. To kaga nan kam, kaga inda ya sake canja magana ko? Waye mai ce sami Allahu liman hamidahu? Ba liman ba? Ma mu ko ce me? Rabbana lakal hamd. To kaga nan sai ya hada maka, sai ce Ibn Sirin shi kuma a fahimtansa da ire-irensa suka ce su ko abinda suka fahimta, yaqulu man khalfal imami, waɗanda suke bayan liman su ce, su ne mamu ke. Kaga yanzu sun aro kalmar liman, za su ce me? Sami Allah liman. Da wannan magana waye? Magana liman ne, amma ce za su faɗi wannan kuma su sake faɗan nasu kuma rabbana wa lakal hamdu. Kaga sun tafi da garabasa guda biyu, sun faɗi na liman, sun faɗi nasu, amma bai samu goyon bayan jumhur ba. A'a, jumhur ka suka shi araba, liman ya ce sami alhamdahu, mamu ce rabbana kal hamdu, kar mamu ya haɗa duka biyu. Amma yanzu ko maka kaje zaka ji ana faɗa ai, mamu ya faɗi rabbana kal hamdu, ya sake ce sami alhamdahu, ya karanta a bayyane. To bar masa kayansa, shi ma akwai abun da kaga zai ce ai ga abun da Ibn Sirin ya gaya masa, kuma dole ka yadda. Ya za ka yi? Gashi na ai misa ma yaqulu imam, ka gani ko? Yace ko ton ko shi abun da liman ya faɗa. Wa bi yaqulu Shafi wa isa Imam Shafi shi ma yadda da wannan. To yanzu wanda suke masa Imam Shafi su, wato mamu zai ce sami Allahu hamidahu, ya ce rabbana wa lakal hamd. To liman kuma zai ce sami Allahu hamidahu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shita min ba'du, shi kuma zai faɗi wannan. To shi yasa shi masail na fikiya ba sa haɗa faɗa, don kana yi kaga wani yana yin nasa daban, ka bar masa kayansa. In kuka je kama ka yi wannan wuri, baka da mafita, baka da mafita. Ya buɗe ka littafi shikenan. Ba ma ja fi waqi rukbataini qabla al-yadayn. Wannan babi yana maganan cewa ijiye gwiwowi guda biyu. Ma ka ce shine jami'in gwiwa ko? In Hausa su yadda sai mu ce gwiwowi, amma a Hausa akwai abin da bai da jam'i fa, akwai abin da bai da jam'i. Yawwa, akwai wanda bai da jam'i. In ka sai ka sa masa adadi, ka ce gwiwa biyu, gwiwa uku ko gwiwa huɗu, don ba wuya kana canja musu lafazi sai ya zama wani abu daban. To ma'ana ije gwiwa guda biyu qabla yadaini, gabanin hannaye, fi sujudi, a sujada. Wannan hadisi mu mai da hankali a kansa sosai, saboda hadisi yana da ɗan sarƙaƙiya, amma Allah da zan warware shi yadda shi yake nufi a nan. Idan zaka tafi rukuyi, gwiwowinka zaka fara kaiwa ƙasa, su zaka fara kaiwa ƙasa kafin na hannayenka. In zaka tashi, gwiwowin za, wato hannu zai fara tashi kafin gwiwowinka. Zaka iya? Kuma gashi hadisi ne, mu kuma da muka saba hannu su suke fara zuwa kuma su ne ƙarshen tashi. Amma wannan hadisin yana cewa ka gwiwowinka za ka fara kaiwa ƙasa, in ka tashi kuma hannu za ka fara ɗaga kafin gwiwa. Ai gashi zahirinsa. Babu ma ja fi waɓi rubatai ne, gabatar da na waɓul yadaini, gabatar da hannaye qabla waɓu rubataini dai, waɓu rubataini dai, waɓu rubataini anan, a waɓu rubataini qabla yadaini. Me yasa muku? Na ka menene? Na nuska. To za ku gani a cikin nasi, za ku gani. Na za ku fi ku gaskiya. Yawwa, kaji ko? Wa qurbataini ne. Wa qurbataini qabla al-yadaini. Wa qul menene? To mu je mu ji hadisin, ku ji hadisin ko za mu karanta.
حدثنا سلمة بن شبيب وأحمد بن إبراهيم الدورقي والحسن بن علي الحلواني وعبد الله بن منير وغير واحد قالوا حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شريك عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر قال رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم إذا سجد يضع ركبتيه. Me yasa muku kuma? Aga mufi gaskiya. Yada'u rukbatayhi. Naku ne kuskure. Naku kuskure ne. Da zai ce muku yada'u yadayhi. Ma Suleiman, ko ba haka ba ne? Alai Musa, mu ne kawai muke da yada'u rukbatayhi qabla yadayhi. Kun gani ko? Wannan bai tafi da muɗabaka da turjuma hadisi ba. Ku ɗauki wannan kalma ku mai da shi akan turjuma. Kun yadda? Yada'u rukbatayhi, ya ce ya ga annabi yana fara zubar da gwiwowinsa tukuna. Qabla me? Qabla dai gabanin hannayensa. Yanzu wannan shine muɗabaqatu batul wato alai. Ku kan baku da muɗabaka. Baku da to gani ko? Wa iza nahada, idan ya zabura zai tashi kuma, rafa'a yadayhi, kun gani ko? Sai fara daga hannayensa tukuna, ya bar gwiwoyi a ƙasa. Rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi, kun gani ko? Sai fara daga hannayensa kafin gwiwoyinsa. Kun ga mun samu gaskiya ne. To hadisin din gashi ya zo kuma ba aiki da shi, ko ba shafe shi aka yi. In ji waye? Wa'il ibn Hujr shi haka ya ga annabi yayi. Gani kuma yayi. Ra'aitu rasul, ya ce ya gani, ganau ne ba jiyau ba. Haka annabi yayi a gabansa. Da annabi zai zo, shi ya fara gabatar da gwiwowinsa kafin hannayensa. Da zai tashi kuma sai da ya ɗaga hannayensa kafin gwiwowinsa. Kuma shi zai tafi da muɗabaka. Ba ma ja fi wad'i rukbataini. Ko ba haka ba? Haka ne. To, qala wa zada, ya ce, wa zada al-Hasan ibn Ali fi hadisihi, qala Yazid ibn Harun. Za mu warware shi, za mu koma kan namun din. Yawa, ba wai wancan ne za mu ɗauke shi ba ne. Walam yarwi Sharikun, hadisi ba Shariku ya kawo shi ba. An Asim, to inda ka samu matsala, akwai mai sunan Shariku ya karɓa daga Asim. To sai aka ce Asim bai haɗu da Shariku ba. Idan ba su haɗu ba, ba a samu matsala ba? Eh? An samu adamul ittisal. To tun da samu adamul ittisal, a fara ɗiga wa hadisin ɗin alaman tambaya. Mun fahimta? To mu je. Ta. Sai ce ba wanda ya ruwaito ne daga Asim ibn Kulaybin illa hazal hadis. Shariku bai ruwaito da hadisi ba sai a wannan. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce, to zai yanke na hukunci, me matsayin hadisin? Yace haza hadisun hasanun garib. Wannan hadisi mai kyau ne amma fa garib. In ya ce hadisin garib kuma akwai me? Akwai matsala. La na'rifu ahadan rawahu ghaira Sharikin. Ba mu san wanda ya rawaito wannan hadisi cewa ya an ga annabi yayi wannan tsarin sallah ba sai Shariku. Wal amalu alai inda aksari ahlil ilmi, amma duk da shi akwai malaman da suka aiki da wannan. Daga cikin su akwai Sayyidina Umar, ya taɓa aiki da hadisi. To, yanzu in aka ce ga wani yayi haka, kashe masa ba daidai shi kai, Sayyidina Umar ma yayi haka, me zaka ce masa? Banda Sayyidina Umar, akwai Sufyanu Sauri, ya aiki da wannan hadisi. Banda shi akwai Ash-Shafi, Imam Shafi ya aiki da wannan hadisi. Banda shi Abu Hanifa masabansa sai aiki da wannan hadisi. Sannan malamai Kufa ma akwai da suka yi da wannan hadisi. Mutum nawa? An samu kusan mutane biyar. Sayyidina Umar ya aiki da hadisi. Ko daga baya ya yi tanazuri ko bai ba da ya taɓa yi. Sannan Sufyanu Sauri ba Ibn Uyayna ba, ya aiki da shi. Sannan Imam Shafi ya aiki da shi. Sannan kuma mutanen Kufa masu aiki da wannan hadisi. Sai su fara kai gwiwansu kafin wani. Amma akwai hadisin da ya rusa wannan din fa. Amma tunda sun karɓa suna yi, ba shi an soke hadisin ba, ko ba ƙaryata wanda ya kawo bayani ba, shikenan ba. Yawwa. Sai ya ce me? Wal amalu alayhi inda aksari ahlil ilmi yarawna, suna gani an yada'a ar-rajulu rukbatayhi qabla yadayhi. Su suka ce abin da suka tabbatar sun goyi bayan hadisi, mutum ya fara gabatar da gwiwowinsa gabanin hannayensa. Wa idza nahada, idan zai zabura ya tashi, rafa'a yadayhi, ya fara daga hannayensa qabla rukbatayhi, gabanin ya daga gwiwowinsa. Sallah za ta yi wahala, za ta yi wahala. Wa rawa Hammam, Hammamu ya ruwaito an Asim hadha, wannan hadisi amma mursalan. In ya ce hadisin mursal me ake nufi? Akwai wanda an cire sahabi ɗaya.
Walam yazkur fihi Wa'il ibn Hujr, amma bai ambaci Wa'il ba. To sai ya ce menene? Wannan hadisi a taƙaice yana da rauni, don saboda shi Sharik inda ka samu matsala ba, Musa abin da ke nufi da ikhtilat ko ikhtilat, mutum ne yana karatu, yana karatu, yana hadda, yana hadda, idan ya manyanta sai hadda ta fara birkishewa. Amma shi Shariku ba wannan ne faru da shi ba. Idan ka shadda tana birkishewa, to abun ya shafi ƙwaƙwalwa ko. To shi Shariku ba wannan ne ya same shi ba. Shi Shariku ya samu matsayi da gwamnati, ya zama babban alkali a Kufa. To tun da ya shiga wannan sungullan, sai ka fara ganin matsalolin haddansa ba kamar da ba. Sai ka fara aje kayansa, duk kayansa ba ya zama hujja. To sai aka ce hadisin da ya ruwaito cewa ya an ga annabi, ai shi kan ba sai ba ne, shi ruwaito waye, kuma shi kadai ruwaito shi wajen Asim. Kaga hadisi ya zama kaman ahad ne ma. To sai ahad kuma da wuya aka karɓe shi, sai da ƙarfi sosai. Sai ka same shi tun da zama babban alkali a Kufa, haddansa ta fara birkishewa, ya fara shigan matsalolin jama'a. To yanzu a riƙa ajiye masa kayansa, kar a yi hukunci da shi. To shi ya faru da wani hadisi. Yanzu ma mu ajiye, mun goyi baya, mu ajiye. In za mu tafi, mu tafi da yanzu Alhaji ce zai tafi da gwiwa zai tashi ne. To kaga irin wannan, sai ka tafi da hannu kuma ka danne hannu ka tashi, ko ba ka ba? Ka fara gabatar da hannayenka guda biyu, ka samu sauka a hankali. In ka zo tashi, ka danne ƙasa da hannayenka, ka tashi hankali. To wannan shi ne muka ɗauka. To amma dai ku gyara turjuman ku. Ina ga lokaci ya sar minti 10 za mu yi wannan ko ba ma ja fi waqi rukbataini qabla al-yadaini fi sujud. To ga wani babin da ya zo kansa, babun akaru minhu babi. To kaga shi ma zai ba mu, zai fassara mana matsayin wancan hadisin ma. Dole mu karanta shi ma saboda ya tabbatar mu rusa wancan din. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن نافع عن محمد بن عبد الله بن حسن عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يعمد أحدكم. A ƙaddara أيعمد أحدكم, mu sa aliful istifhami a gurin. Masu littafi sun fahimce ni? A sa aliful istifhami, أيعمد أحدكم. A sa alif a farkon, a sa aliful hamza. Ba ya ce ya'midu ba, to kafin ya din ka sa aliful istifhami a gurin. أيعمد أحدكم, yanzu ɗayan ku zai yi nufi, فيبرك, zai gurfana, في صلاته, a sallansa, برك الجمل, kamar da raƙumi ke gurfana. Ya rusa ce ko bai rusa ba? Ya rusa. Wato laifi ne ko ba laifi ba? Idan baka sa aliful istifhami ba zai zama laifi ba. Amma ka sa yanzu ɗayan ku zai zo kawai ya zubar da gwiwowinsa dirim haka a ƙasa kamar da raƙumi yake yi, hakan yayi bai yi ba. Shi ne bayani. Yawwa. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث غريب لا نعرفه. Sai Abu Isa Tirmidhi wannan hadisi shi bakon hadisi ne. لا نعرف من حديث أبي الزناد إلا من هذا الوجه. Sai wannan riwaya ya zo. Amma ce sai dai alul ilmi da mutanen Madina, wannan amalu alil Madina ne, cewa mutum ya zo ya gabatar da hannayensa, in ya zo tashi jinkir da hannayensa, ko da an ce hadisi Abu Hurairah ba mai ƙarfi ba ne, to amma amalu alil Madina ne. Kuma mun san Imam Malik, ko da ke maganar zai yi, Imam Malik yana iya ajiye hadisi ya ɗauki maganar mutanen Madina, saboda mutanen Madina almajirai manzon Allah ne zalla a gurin. Ba a cika samun baƙi suna fito daga wani yanki su shiga Madina ba. Bayan rasuwar manzon Allah sai dai a tashi daga Madina a shiga wata duniya. To waɗanda suka saura a Madina nan su ne manya-manyan almajirai manzon Allah. Sai kaga hadisi yana can Kufa ko Basra ko Dimashka, amma ko ba aiki da shi a Madina. Ya za ka yi? Za ka bar nan Madina ka ɗauko wancan? Ba za ka bari. Imam Malik ya ce sai dai shi abin da ya sa mutanen Madina suke shi suke, ko da wancan hadisi ingantacce ne, yana da salsalan da ya danganta da manzon Allah, ba zai ɗauka ba. Shi yasa za ka ga Muwaɗɗa Malik yana da aqwalu sahaba da fatawa sahaba. Shi yasa ba za ka ce ka sahihul Muwaɗɗa ba. Za ka yi Sahih Bukhari, ba za ka yi Sahih Muwaɗɗa, saboda Muwaɗɗa akwai fatawa sahaba ciki, ba duka hadisai ba ne. Fatawoyin sahabbai ne a ciki masu yawa, hadisan kaɗan ne. To amma zai ce wannan ne abun da na ga mutanen Madina na suke yi. Ko da kun kawo hadisi ni ba wai na ce ba zan aiki da shi, amma fa zan fi ba da ƙarfin abun da almajirai manzon Allah suke yi. Yawwa. To sai ce wa qad ruwiya هذا الحديث عن عبد الله بن سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن سعيد المقبري ضعفه يحيى بن سعيد القطان وغيره. Za mu tsaya. Wannan za mu yi layi uku da sauran lokaci.